Batun Hamdiya, kamar yadda ka sani, tun daga farko muna ci gaba da bibiyarsa, kuma batu ne da muka ɗauka cewa ya zama kamar zakaran gwajin dafi ne, domin kasancewa ta ya mace ana ganin bai kamata ta fito ta yi magana ba, bai kamata ta kalubalanci hukuma ba. Don haka ake ganin cewar bai kamata ta fito ta yi magana ba. To amma batun Hamdiya misali ne na zalunci a Najeriya. Babban misali ne na kama karya da nuna mutane ba su isa ba, domin ta fito ne ta yi bidiyo kawai tana yin kuka akan yadda gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayya suka yi watsi, suka nuna ko in kula da halin da mutanen arewaci gabacin Sokoto suke ciki. Aka kama ta sau biyu, ana sace ta, ana lakaɗa mata duka, ana ci mata mutunci, ana cin zarafinta, ana mata barazanar fyaɗe. To kaga wannan misali ne, ana so ne a tsorata duk wani wanda yake da ma niyyar ya fito ya kalubalanci hukuma ko kuma ya bayyana ra'ayinsa, shi ma an tsorata shi ko kuma an firgita shi, an nuna mara akan cewa bai kamata ya yi ba, ko kuma idan ya yi ga abin da ya faru da shi, abin da ya faru da Hamdiya, abin da zai faru da shi kenan. To haka ake gina zalunci da cin mutuncin mutane a cikin al'umma. Mu kuma a ganin mu, shi yasa muka tsaya akan cewa dole ne Hamdiya a kare mutuncinta, kuma a kare darajarta, a barta da 'yancinta, kuma a kare mata 'yancinta, domin babu wani shugaba a Najeriya da ya fi ƙarfin a soke shi, ko shi wane ne, dole za a fito a faɗi inda ya gaza. Sannan kuma ya kamata su masu mulkin Najeriya su sani akan cewa su ba wasu fir'aunoni ba ne, domin a zaɓen su aka yi. Idan mutum aka zaɓe shi, ka bi dare ka bi rana ka roƙi mutane ƙuri'a, to bai kamata kuma ka zo ka a rana ɗaya don ka hau wata kujera mai girma sannan ka riƙa ganin cewa su ba komai ba ne, kamar bayinka ne. Su ba bayi ba ne, su ba je kana yi ka ba ne. Mutanen nan su suka zaɓe ka. Sannan idan shekara ta 2027 ta zo, watakila za ka ƙara koma ka nemi ƙuri'ar su. To bai kamata kuma a ci mutuncin su, a yi watsi da abin da yake damun su ba. Idan sun faɗi abin da yake damun su, kamata a saurare su, ko da kuwa kalaman da suka yi amfani da su ba su da daɗi, domin mutum ɗan ƙasa yana da ‘yanci ya gaya wa shugaba magana yadda yake so, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da cin fuska ba, domin ka karɓi dukiya da haƙƙin kare su, ka ce ka yi rantsuwa da Alkur'ani, ka ce za ka kare dukiyarsu da 'yancinsu. Duk wata ana turo maka dukiya da sunansu daga Abuja, kana zuba a aljihunka, sannan kuma ka ce ba za su yi magana ba. To kaga wannan zalunci ne akan zalunci, irin wanda ko a lokacin Fir'auna ba a yi irinsa ba. Ya kamata a tsaya a nuna wa mutane akan cewa mu ba bayi ba ne, sannan yanzu ba lokacin bauta ba ne. Ya kamata masu mulki su tsaya su dubi Allah, su yi abin da ya kamata, a rage talauci, a kare rayuwar mutane.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta, babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.